Ana dara ga dare yayi. Wai ya zan ɓullo ma wannan al'amarin ne? Ta yaya zan daidaita ra'ayyuka guda biyu a wannan aikin nawa? Ga talakawa, ga iyayen gidana. Dole in fito da wata dabara da zan gamsar da su baki ɗaya. In riƙa cizawa, sannan in riƙa hurawa. To amma yaya zan yi idan su iyayen gidan nawa suka ƙi yarda da matakan da zan ɗauka a kan wannan al'amarin? A nan matsalar take. Ina da buƙatar shawara. Yaya zan yi? Menene mafita? Daidai wannan lokacin da na samu kaina a ciki.
Me ke faruwa haka ne?
Faiza, ashe kin shigo? Wallahi ina nan ina tunani, Faiza. Kin san riƙe kowane muƙami baya da sauƙi, sai da yawaita tunani. A cikin tunani za ka samu mafitar yadda za ka gudanar da aikinka.
Haka ne. Kar fa ka so ma ɓoye min wani abu.
Ki kalle ni mana kafin in yi magana. Haba, wane ni? Ai bana da kamar ki. Balantanan ma na ɓoye miki wani abu.
Allah sa haka ɗin ne.
Ke tawa ce, ni naki ne. Saboda haka kada ki damu.
Sannu Umma. Allah ya baki lafiya. Allah ya sauka. Amin alaikum salam. Sannu da zuwa, Abba.
Ahmad, me ke faruwa?
Wallahi jikin nata ne ya ƙara tashi.
Kuma su kenan maganin da na ɗauko na bata su kenan suka ƙare guda biyu wanda ta sha. Maganin nata ya ƙare.
Kai, sannu Maimuna. Ya jikin? Ahmad, Ko akwai wasu 'yan kuɗi nan wajenka?
Na'am Abba. Eh, a gurina akwai 300. Amma kasantuwar bata ci abinci ba ita ma. Dukan ba mu ci abinci ba. Shi ne nake son in nemo mana abinci da su.
Yadda za a yi ko? Ka siyo abincin nan 200. Zan karɓa ɗarin hannunka. Zan fita wata farauta. Bari in shiga in fito.
To.
A kula da ita ko?
To, a dawo lafiya. Amin. Amin. Ah, Allah ya kiyaye hanya. Sannu. Allah ya baki lafiya.
Malam. Malam, da Allah ka ɗan taimaka min, tun jiya ne ban ci abinci ba.
Subhanallahi. Kaki. Allah ya kyauta. To gashi wannan, ka je ka ci abinci ko?
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya kyauta.
To, ina jin ka.
Kai, Kolo.
Eh.
Wato mutumin naka.
Wane?
Ah, Malam Yahaya mana.
To.
Kaga da ya zo? Haka ya rusuna. Allah annabi. Allah annabi. Don Allah in taimaka mashi.
To.
A nemo mashi mai siyan gida wai zai canji. Na ce, wuya.
Ah, wa gaya mishi ɗan kwalo ba? Wane ya gaya mishi? Wuya mai sa a arzina.
A'a. In gaya maka na ce mai to ina nan ina ƙoƙari zan nemo, amma fa sai ya ɗanɗana tukuna.
Dole.
Haba. Zan nemo tunda na san ni ma zan cafka. Aikin banza zan yi.
Ina.
Eh, wa alaikum salam.
Mala.
Gafata malam, gafata malam. Allah shi gafata malam. Allah shi. Kai, malam da ranar haka.
Ya maganar?
Allah ya ka san fa abin nan fa. Ka san halin da ake ciki. Ba fa kawai zuwa ake a ɗauko a miƙa ba. Wallahi ina nan ina ta ƙoƙari. Ina nan ina ta ƙoƙari kuma da fatan za a samu.
To ba nan ba. Zan samu 2,000 gurinka.
2,000 Malam Yahaya. To kan banda abinka Malam Yahaya, kuɗin gidan zaka fara magibi?
Wannan bai. Haja ce.
Kakka damu. Yanzu wannan zaka ma samu 2,500.
Yawwa.
Amma bayan minti 10 ka aiko yaro.
To na gode.
Wa kakka damu. A huta lafiya. Halin gari ne kowa ya san da ake ciki. A to ai shikenan bi ta nan. Kwarai kuwa.
Na nan ga zo gunni ina jin ku. Ai bar dan ne ma lalatacce.
Ina ka ga ƙeya?
A'a, na ga kunnuwa da yi.
Sundu.
Suna wani anguwa a Zaria.
Wai shi.
Kofan Jatau.
Ai bari. Ya fara gani ne.
To.
Ya fara gani ne. Dole ka gani. Haja ce.
Haja ce haka? To ya akai?
Ai a haka a haka za a yi ta samu da shi.
Ai ina jin ka. Ai na yi bakan ni sai na yi kaman banci. Don ina jin abin da yayi.
Ba na ce 2,500 na ce za a aika mashi da shi. In yaro ya zo zan ba shi 750. In ce mai sauran sai jibi.
To ai shikenan.
Shine kawai. Yanzu ni zan shiga.
To na ce ba sarki. In dan jira ka a nan ne a dan kama mun?
A'a haba kai kuma.
Eh.
A'a shikenan.
Ina jira dai. Sarkin dillalai.
Kuma wannan takarda da ka Dutse bayanai ne da shawarwari wadda muka yi na wadda za a samu ci gaba a wannan ƙasa, a wannan yanki namu na Dutse. Shi ne muka zo maka da shi yadda wannan gwamnati na ko kuma wannan hukuma naka za ta aikata wanda za mu samu ci gaba.
Mai gari, na ji daɗi yadda ka gudanar da aikinka. Kuma kamar yadda kuka zo min da wannan takardar, to zan bibiyi duk abin da kuka rubuta ɗaya bayan ɗaya. Kuma ina mai tabbatar muku za mu yi iyakar iyawanmu mu yi amfani da shawarwarin.
Ya yi kyau, ya yi kyau, ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Gaskiya. Allah ya ƙara girma.
To, Allah ya baka nasara, za mu koma.
A to ba matsala, ba matsala.
To, ai shi kenan.
Shi kenan.
Alert na miliyan 50? Lalle wannan ba kuɗina ba ne, domin babu wata alaƙa da nake da ita da miliyan 50 za su iya shigowa account ɗina. Amma na san abin da zan yi. Ya kamata na je banki na, na tuntuɓi, na dai san ma wani ne su cire kawai, ko kuma in kira manaja na in gaya mishi. So, na ganin abin da zan yi kenan. In je banki na, in tuntuɓi. To gashi kuma ina duba wannan kuma ga Fa'iza sai kira take. Hello?
Hello? Honorable.
Hello?
Kai sauri, kai maza maza ka zo gida yanzun nan, ina son ganin ka.
Me yake faruwa haka kin
Yanzu fa na ce maka.
To shikenan, shikenan, kar ki damu. Ga nan zuwa shikenan ma ban kammala aiki ba amma zan zo yanzu. Shikenan. Masinja! Masinja, zo, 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 zo. Da Allah ka kulle ofis ɗin nan. Ni zan fita, an ɗan man kiran gaggawa. Yawwa, ka tattara komai da komai da komai.
Risala har yanzu bai zo ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haka? Ya na ganki kin tsaya na, mu shiga ciki.
Ba maganar shiga ciki ba ne, ansa nan duba waya na ka gani.
Shikenan. Na gani, yanzu dai mu shiga ciki mu yi magana.
Abin da nake nuna ma shine shigowar miliyan 20 a account ɗina ba ƙaramin hatsari ba ne a wajenmu. Kawai ni yanzu abin da nake nuna maka, ka ɗauke ni mai gaggawa zuwa banki na in je in sanar musu saboda ban san abin da zai biyo baya ba gaskiya.
Amma kin san wani abu? Yanzu dai kawai abin da zai faru shine mu shiga ciki ki je ki shirya. Idan kin shirya sai mu zo mu kama hanya mu tafi. Yanzu ba abin ɓata lokaci ba ne, ba abin ɓata, ki zo mu shiga, mu shiga, mu shiga.
Ba maganar shiga ba ne, ni ba wani shirin da na yi. Kawai mu wuce dai.
Hello sir.